وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau 4 ga watan 2 2026, za mu ci gaba da karatu a littafin nan mai suna Al-Ishmawi, wanda muke karanta abin da ya shafi fiqhu na fahimtar furu'a na addinin Musulunci. Musamman yau shine karatunmu na uku a cikin wannan littafi mai albarka. Za mu tashi babi da yake mana magana akan ruwa a Musulunci. Malam ya yi bayani da cewa babu aqsamil miyahi allati yajuzu minha alwudu, wato babi ne da zai magana akan rabe-raben ruwa wanda ya cancanta, ya halatta mutum ya yi alwala da shi. Domin shi Musulunci komai sai da ya tsara shi, ya yi sa kuma akan yanda ake so mutum ya gabatar da shi, ba a yanda kai kake so ka yi ba. To shi yasa ya ce babi ne da zai magana game da rabe-raben ruwa a Musulunci, domin akwai ruwan da ya kamata ka yi amfani da shi, akwai ruwan da kuma bai kamata ka yi amfani da shi ba a wajen yin alwala. Shi ruwa a Musulunci, a al'adance tsarkin ruwa ya bambanta. Akwai ruwan da al'ada mai tsarki ne, amma kuma a Musulunci ba za a yi tsarki da shi ba. Shi yasa akwai bambancin tsarki a addini, akwai bambancin tsarki a al'ada. Misali, a yanzu mutumin da ya zo wannan waje ya yi wanka da turare, ya sa sabon kaya, amma sai ya zamto ba musulmi ba ne. Za ka ba shi Alƙur'ani ya riƙe? Ba za ka ba shi Alƙur'ani ba, ko da a ce yau kayan da ya saka yau kamfanin ta fitar. Domin me yasa? Bayi da tsarki na Musulunci. Da za ka samu ko musulmi makaniki, ko musulmi wanda yake mason, ko musulmi wanda yake cikin kaya na sana'a, injiniya ko makamantan haka, sai ya zo kayan shi dukun-dukun, amma ya yi tsarki na alwala, sai ya zo da yanda yake dukun-dukun ɗin zai ɗau Alƙur'ani, za a hana shi ɗauka? Ba za a hana shi ba. Ashe akwai bambancin tsarki wanda mu muke kallon shi na al'ada, akwai bambancin tsarki wanda ake kallon shi na wato na addinin Musulunci. To shi yasa hatta abin da ya shafi ruwan da za ka yi ibada, malamai sukan so su yi magana su nuna maka abin da ya fi cancanta. Idan ba manta ba, a babinmu na farko shi malamin ya buɗe da babu nawaqidul wudu'i, babin abubuwan da ke warware alwala, kamar yadda haka ya buɗe a cikin littafinsa. Malamai da dama sai da suka ce a wannan babin da a babin tartibi ne kamata a fara babin magana akan ruwa, domin shi ruwan shi ne mai tsarki, kafin kuma ya magana kan alwala, kafin abin da zai warware alwala. Domin sai an samu ai ruwa ɗin tukunna a samu alwala ɗin, tukunna kuma a samu warwaran alwala. Idan ba kai alwalan ba, yaushe zaka warware alwala? To dama mun faɗa tartibinsa ya bambanta tartibin da malaman suke buƙata. Sai gashi kuma a nan ɗin ya mana babi mai suna babu aqsamil miyahi allati yajuzu minha alwudu, babin da zai mana magana akan kashe-kashen ruwa wanda ya halatta ayi alwala da shi. Wannan babin babi ne mai muhimmanci ga dukkanin musulmi, domin mutum da yawa yana iya yi ta ibada, amma kasancewan bai samu tsarki ba sai Allah ya ki karɓa masa. Shi kuma Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa inna Allah ta'ala tayyibun, in ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. Wa inna Allah ta'ala amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Ubangiji ya umarci mu'minai da su yi aiki da abin da ya umarci manzanni da shi. Sannan haka idan mun duba Alqur'ani, Allah yana gaya mana cewa alkhabisatu lil khabisin wal khabisuna lil khabisat. Allah ya gaya mana cewa at-tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Ma'ana Allah dai abu ne mai tsarki yake so. Allah yana cewa na yuhibbul mutahhirin ko yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tsarki. To wannan tsarkin bai yiwuwa sai an samu alwala. Shi kuma alwala bai yiwuwa sai an samu ruwa wanda zai ɗauke najasa. Abin da yasa aka ce mana babin da zai magana akan kashe-kashen ruwa, shi kan shi ruwa mai tsarki martaba martaba ne, haka ruwa mara tsarki martaba martaba ne. Shi yasa malam ya fara mana cewa ai ilam, ji kai sani, waffaqaka Allah, Allah subhanahu wataala ya maka katari, annal ma'a ala qismaini, ruwa ya kasu kashi biyu. Ne ruwan da ya cuɗanya Da wani abu. Ruwa ghairul makhlut shine ruwan da bai cuɗanya da komai ba. To wayannan su ake so a maka bayani a kansu. Fa amma ghairul makhlut, amma ruwa wanda yake bai cuɗanya da komai ba, domin anan ana so a maka bayanin abin da zai ɗauke maka hadasi da khabasin da aka maka bayani a baya, to zaka ji kuma da yaya ake samun tsarki daga cikinsu. To shine abin da yake so maka magana, ruwa wanda ya cuɗanya ba zai ɗauke maka khabasi ba, ruwa wanda yake bai cuɗanya ba shi kuma zai ɗauke maka khabasi da hadasi da makamantansu. Allah ya taimake mu. To shi ne ke ce mana ruwa ya kasu kashi biyu ne: akwai alma'ul makhlut, akwai alma'u ghairul makhlut, akwai alma'u tahir, akwai alma'ul mathur, akwai alma'ul najis, akwai alma'u tahir. Wannan kashi bibbi bibbin za mu same shi har zai iya kai mana kashi shida. Kashi na farko shine ruwan da ya cuɗanya, sannan kashi na biyu shine ruwan da bai cuɗanya ba. Kashi a ɗaya kashin shine akwai alma'u tahir, ruwa mai tsarki. A ɗaya kashin kuma akwai alma'ul mathur, wanda shi kuma yana tsarkakewa. Kashi na uku akwai kuma alma'un najis, ruwa wanda yake mai najasa, akwai kuma ruwa wanda yake mai tsarki. To za mu ga cewa kashe-kashen har kashi-kashi uku ne, amma an fara mana da kashi guda biyu. To kashi na biyun nan na farko shine ruwa ya kasu kashi biyu: akwai alma'ul makhlut, ruwan da ya cuɗanya, akwai alma'u ghairul makhlut, ruwan da bai cuɗanya ba. To fa amma ghairul makhlut fa huwa tahurun, duk ruwa wanda bai cuɗanya ba, to wannan ruwan mai tsarki ne. Duk ruwan da bai cuɗanya ba, wannan ruwan mai tsarki ne. Wa huwa al-ma'ul mutlaq, kuma shi ake nufi da al-ma'ul mutlaq, ruwa wanda yake sakakken ruwa, shine Hausa suke ce masa farin ruwa ko baƙin ruwa ko baƙin ruwa, ma'ana ruwan da yake tas ba a zuba masa komai ba, shi suke ce masa baƙin ruwa. Wa huwa al-ma'ul mutlaq yajuzu minhu al-wudu'u, ya halatta mutum ya alwala da shi, sawa'un nazala min as-sama'i aw naba min al-ard. Shin wannan ruwan Allah ya saukar da shi ne daga sama, ko wannan ruwan ya bubbugo ne daga ƙasa? Domin dama ruwa ana samun shi ne imma wanda ya sauko daga sama, imma wanda ya bubbugo daga ƙasa. Duka Allah subhanahu wataala yana gaya mana cikin Alqur'ani: wa anzalna wato minas sama'i ma'an tahuran, mun saukar da ruwa mai tsarki daga cikin sararin samaniya. To Ubangiji yana gaya mana kuma ruwan nan daga nan ne ya bubbuga ya shiga cikin ƙasa, fasalakahu yanabi'a fil ardi, ya zamo yana bin wato hanyoyi da bubbuga daga cikin ƙasa. To Ubangiji ya muna bayani da ma ruwa ana samun su ne imma ya zamo daga sammai, imma kuma wanda yake bubbugo mana daga cikin ƙasa. To wannan ruwan, ruwa al-mutlaq, ruwa wanda yake sakakke. Idan an ce alma'ul mutlaq, ana nufin ruwan da kawai baƙin ruwa ne, zallar ruwa ne, bai da wani abin da ya cuɗanya. Sawa'un nazala min as-sama'i wa min al-ard. Wa amma al-makhlut, amma ruwa wanda yake cuɗanyayye, idza taghayyara ahadu awsafihi, idan ɗaya daga cikin sifofinsa as-thalathati guda uku ya canza, wannan ruwan shi ake nufi da cuɗanyayye, shine launuhu, ta'amuhu, rihuhu. Wato launuhu, launin ruwa, sannan ta'amuhu, ɗanɗanon ruwa, rihuhu, sannan ƙamshin ruwa da ake samun shi, ko kuma wani abu makamancin wannan. To idan har ya samu daga abu guda uku, afwan, al-launu, at-ta'amu, ar-rih, wato launi ko ɗanɗanonsa ko ƙamshin ruwa in ya canza, to wannan shi ake nufi da ruwa wanda yake a makhlut. To har a yanzu idan an ce ruwa alma'u al-makhlut da alma'u ghairul makhlut, ruwa wanda yake cuɗanyayye, ya cuɗanya da wani abu, da ruwan da bai cuɗanya da wani abu ba, har yanzu ba a maganar ruwa mai najasa a cikinsu. Amma ana magana alma'ul mutlaq, shi shine wanda bai cuɗanya da komai ba, wannan sunan shi alma'ul mutlaq. Ruwa kuma wanda ya cuɗanya da wani abu, shi kuma yanzu za mu ji meye hukuncinsa. To shi ne ma da yake ce mana wato amal makhluq idza taghayyara ala awsafi salasa fa huwa ala qismaini. Ruwan da ya cuɗanya, sifansa guda ukun nan ɗaya ya canza, imma ya zamo ya canza kamshi, imma ya canza launi, imma in an shinshina shi ko an ɗanɗana shi ya canza, to wannan shi ga irin hukuncinsa. To shine yake cewa taratan yaxtalitu bi najisin, wani lokaci ruwa yakan cuɗanya da abu mai najasa, fa yataghayyaru bihi, sai ya canzu hukuncinsa, sai tashi daga hukuncin ruwa mai kyau sai koma hukuncin mai najasa. Nan shi ma idan ya zamo mai najasan ya yi rinjaye Har ya sabautar da ɗaya daga cikin sifofinsa ne. Amma akwai adadin da in ruwa ya kai da kuma ƙarancin da najasa ya kai da ya zamto ruwan nan wannan najasan bai ɗauke masa tsarkinsa ba. To shine yake magana a nan. Fa yataghayyaru bihi al-ma'u fal ma'u najisun. Idan har abu mai najasa ya faɗa a cikin ruwa, wannan ruwan shi ma ya zama ruwa mai najasa. Wanda wannan ne akwai kadiya mai faɗi a mazhabar Malikiya, mazhaban wato ruwan da gawa ya mutu a ciki, ko mushe, ko ɗan adam, ko ɓera, ko wani makamancin wannan. Wanda wannan babi ne mai girma, musamman mun san Ibn Asakir ya tattauna wannan kadiyar sosai sosai. To amma idan muka duba a nan, ruwa wanda ake nufi al-makhlut, dama ruwa muka ce ya kasu kashi, dama akwai wanda ya cuɗanya, akwai wanda bai cuɗanya ba. To shi wanda ya cuɗanya shi kuma ya kasu shi ma kashi biyu. Akwai wanda ya cuɗanya da najasa. Idan ya cuɗanya da najasa ne, ruwa ne ya surku da najasa, to surkuwansa da najasa ɗin nan ya zamo shi ma mai najasa in har ya ɗauce masa ɗaya daga sifofinsa, in ma kamshinsa, in ma ɗanɗanonsa, in ma warinsa, ko na makamancin wannan. To falma'u najisun la yasihhu min al-wudu. Wannan ruwan ya zama ruwa ne mai najasa, bai halatta a yi alwala da shi ba. Wa in lam yataghayyar bihi, amma idan har najasan da ya fada a cikin ruwan bai canza wa ruwan wani abu na kalansa ba. Fa in kana al-ma'u qalilan, ko kuma ya zama ruwan shi kaɗan ne, wan najasatu qalilatun, najasan ma kaɗan ne, kuriha, ruwan ya zama makruhi, bai zama mai najasa ba amma makruhi ne. Wannan ne yasa malamai suke magana akan ruwa. Wani ruwa ne yafi kowane ruwa daraja? Sai suka ce akwai ruwan da ya fi kowane ruwa daraja, shine ruwan da ya bugo daga tafin hannun Annabi Muhammadu. Ai mun ji labari, ruwa dama ya kasu kashi biyu ne yadda ake samun shi. Akwai ruwan da yake saukowa daga sararin samaniya, akwai ruwan da yake bugowa daga ƙasa. Wannan su ne ruwa wanda suke cikin al'ada. Amma in an tara ruwan duniya da lahira kakaf, to za a ba su martaba martaba, wani ruwa ne ya fi kowanne daraja. Hannun tafin manzon Allah, wannan ruwan ya fi kowane ruwa daraja. Mun san hadisi Sayyidina Anas ibn Malik da Sayyidina Abu Huraira. Al-Imam Al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi ya kawo cikin mu'jizat na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanda sahabban Annabi sun raka manzon Allah yaki, an je yaki aka rasa ruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke tambayan su, waye a cikin ku yake da ruwa? A wani ruwayan ma, ruwayan Sayyidina Abubakar kan mutum ne har kusan 300,000, duk an rasa ruwa. Sai aka dinga neman ruwa, a je can a nemi ruwa, a je can a nemi ruwa. Sai na Abubakar ransa ya ɓaci, ya ce musu, ku yanzu ga Annabi za ku je kuna neman ruwa? Mu zo mu samu manzon Allah ya mana addu'a, akwai Allah ya ba mu ruwa. To shikenan sai suka zo suka samu Annabi Muhammadu, suka ce, ya Rasulullahi, mu fa mun rasa ruwa yau, ga yanayin da ake ciki, ga hali kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Manzon Allah sai murmushi ya ce, a cikin ku akwai mai ruwa? Duk sahabban nan aka rasa wani mai ruwa, sai wani ne wanda ya ɓoye wani ruwa mai suna kar ka mutu, ma'ana ruwan da kamar bai fifiya wata ƙwaya ɗaya ba a cikin burgamensa, ya zo a ɓoye ya ce, ya Rasulullahi, he ɗan wannan ne ni nake da shi. Manzo Allah sai murmushi, Annabi ya ce a bani. Ana ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sawa a bakin shi kawai kumfa, ma'ana ya sa a bakin shi kawai sai ya kukkura bakinsa kawai, sai Annabi ya tofa ruwan. Sahabin da yake ruwa ya ce, wallahi wannan wajen yanda ka san kogi haka ya dawo, sai da albarkar ruwan bakin Annabi Muhammad. Akwai kuma ruwayan da manzo Allah sallama ruwa ne, rakiya ne, rijiya ne tsohuwa, ta tsufa babu ruwa. An zo an rasa ruwa, sahabbai sun zo za a wuce, aka rasa ruwa. Manzo Allah ya ce, akwai wani mai ruwa a cikin ko ne ba da ruwa? Annabi ya alwala ya ce a je a zuba a cikin tsohon rijiyar. Inna irin rijiya ya zamo kusan bola ne, ana zuba ruwan yanda ka san bismillah da bakin ƙauraya, sai ga ruwa ya taso ko fu har yana zuzzubawa daga cikin rijiyar. Ana zuwa ana ɗeba da ƙwarya saboda yawan yanda ruwan ya ciko. To amma mafi ban mamaki daga mu'jizan manzon Allah shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a mu'jizarsa ya yi abin da ba shi ba ne akan al'ada. A al'ada shine ɗan adam in ya yanka jikinsa a game a ga jini. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka rasa ruwa, manzon Allah sallama ruwa ne Annabi ya sa a hannunsa kawai, yana juya hannun kawai sai gashi ruwa yana zubowa. Tun da ya fara haka sai da sama da mutum 300 suka yi amfani da ruwan, suka ciccika burgaminsu da raƙuminsu. Tukunna manzo Allah sallama ya da hannunsa. Shi yasa malamai suka ce idan ana maganar ruwa mafi daraja a duniya shine ruwan da ya bubbugo daga tafin hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To bayan wannan.
Shine sai ruwan da wato aka same shi ruwan alkausara. Ruwan alkausara ma bai kai ruwan da ya bubbugo daga tafin hannun Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa wani malami yake waƙa yake cewa: wa afdalul miyahi ma'un qad naba min baini asabi'in nabiyil muttabi, yalihi ma'u zamzama fal kausaru, yalihi ma'u zamzama fal kausaru, fa nailu misra summa baqil anharu. Wai yana cewa ruwa, wa afdalul miyahi ma'un qad naba, mafi girman ruwa daraja a cikin ruwan da Allah ya halitta a duniya kakab, ma'un qad naba min baini asabi'in nabiyil muttabi, ya ce wato muttaba, ya ce ruwa mafi girma, wa afdalul miyahi ma'un qad naba min baini asabi'in nabiyil muttaba, ruwa mafi girma a duniya shine ruwan da ya bubbugo daga tafin hannun Annabi Muhammadu. Ko a aljanna ne wannan ruwan ya fi kowane ruwa daɗi, ya fi kowane ruwa girma a wajen Allah. Min baini asabi'in nabi al-muttab shine wanda ya fito daga tafin hannun Annabi al-muttaba, abin bi, wanda kowa Annabi yake bi. Sai yake cewa yalihi ma'u zamzama, bayan wannan ruwan sai ruwan Zamzam. Me albarkacin ruwan Zamzam ne? Ruwa ne da Annabi Isma'ilu ya dinga tunkuɗewa da tafin kafansa, ko ba haka ba ne ba? Albarkacin ruwan Zamzam kenan. Manzo Allah ya ce ma'u zamzama lima shuriba la, ruwan Zamzam duk abin da ka sha dan shi an maka magani, an warkar da kai. To sai gashi wannan ruwan shine ruwa na biyu, ma'u Zamzam. Ruwa na uku a daraja shine ma'u Kautsar, sai ruwan Alkausara. Ruwan Alkausara bai kai ruwan da ya fito daga tafin manzon Allah ba, shine ruwa na uku. To daga ruwan Alkausara sai ya ce fanailu Misra summa bakil anhar, sai sauran kuma wato tekun Misra da sauran tekunnai da suka zo da ruwa da sauransu. To a nan idan mun yi bayani, wayannan ruwan waki ruwa suna da daraja a cikin duk abin da Allah ya halitta, ba abin da ya kai ruwa kima. Domin ruwa ma'ana wanda ɗan adam yake amfani da su, domin Allah ya ce khalaqa kulla shay'in mimma, Ubangiji ya halicci komai ne daga ruwa. Shi yasa kowane abu akwai madadin da yake samu daga cikin ruwa. To shi wannan ruwan da muke kallo, Allah ya yi shi class class ne, kamar yadda mun faɗi darajar ruwan da ya fito a tafin hannun manzon Allah, babu saɓani ya fi kowane ruwa daraja. Domin idan kai magana a yau a duniya aka ce wani ruwa ya fi kowanne daraja, zaka ce mene? Ruwan Zamzam. Saboda me yasa? Ba za ka samu na hannun Annabi Muhammadu ba ne. Har yana daga cikin abin mamaki, wanda daga cikin masu karyata hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wai yake cewa ga hadisi ya zo akan darajar ruwan Zamzam, manzo Allah ya ce ma'u zamzama lima shuriba la, ruwan Zamzam albarkarsa yana yiwa ga duk abin da aka sha don wannan ruwan. Idan ka sha ruwan Zamzam don ka samu ilimi, Allah zai baka ilimi. Idan baka lafiya ka sha ruwan Zamzam, Allah zai baka lafiya. Idan ka sha ruwan Zamzam don arziki, Allah zai maka. In ka sha don farin jini, Allah zai maka. To sai yake cewa wannan hadisin ƙarya ne. Me hujjan shi na ƙaryatawa? Wai ai yanzu a Makka ma akwai hospital, ma'ana akwai asibiti. In haka ne kawai sai a bar ruwan Zamzam ɗin kawai, babu buƙatar yin asibiti a hospital. Wai kaga da hankalin shi zai karyata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan aka ɗauki irin wa'innan abubuwan, ai Qur'ani ma sai ya karyata shi. Allah ya ce mana Alqur'ani waraka ne, ba haka Allah ya gaya mana ba? Shi Alqur'ani kansa Allah ya ce waraka ne, amma da Alqur'anin mutum zai tafi kemis. Ba a auna abu da fahimtarka da hankalinka. Shin wai kan ma magani ne ke ba da lafiya ko Allah ne? Yanzu idan ka sha Panadol, shikenan ciwon kanka zai rabu da kai? Ba sharɗi ba ne. Wani Panadol ɗin ya sha ya mutu. Ko abinci da kake ci ba shi ke kusar da kai ba, Allah ne kawai da cikin kudurarsa yake kusar da kai. Saka yana da kyau mutane su fahimta akwai abubuwan da ana ganin kaman ƙaramin abu ne, amma faɗansa ruguza addini ne. Saka ruwan Zamzam har gobe albarkacin kenan. Al-Imam Suyuti ya daga cikin albarkan da ya samu, mahaifiyarsa ta ɗauko ruwan Zamzam ta ce ya addu'a, ta masa addu'a ta ce ya Allah ka ba ma ɗana ilimi kamar yadda ka ba Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Shi yasa tun daga nan Al-Imam Suyuti ya zamo abun tsoro a ilimin hadisi. Duk da masokansa suna sukansa, amma sun ga su yadda malamin ne masanin hadisi ne. Kuma abun mamaki ne, Kaga mutum ya nace yana suka al-Imam Suyuti, har yana ce masa khatibu layl, hatibu layl. Wai al-Imam Suyuti yana ebo ƙarya da gaskiya yana amfani da su, amma wai kuma in an yi magana malaman hadisi sai ce Albani ne malamin hadisi, Albani ne malamin hadisi. Wanda al-Imam Suyuti nan zai baka hadisi daka hadisi miliyan, shi kuma Albani hadisi ɗaya tak bai taɓa samun ruwaya daga kansa zuwa ga Annabi Muhammad ba. Ya ce haddasani an wane an wane an Rasulillahi, bai da ita. Ba shi da hadisi ɗaya tak daga kansa zuwa ga Annabi Muhammad. In kuma yana da shi, wani malami ne ya karanta masa hadisin? Babu shi. Amma za ka soki Imam Suyuti dan kawai al-Imam Suyuti yana girmama duk hadisin da ta faɗi darajar manzon Allah. Shi kuma Albani duk hadisin da zo da mukamin Annabi sallama, to he yayi iya ƙoƙarin ya ga yadda zai huda wannan hadisin. In ya rasa ne sai ya hakura, amma a gaba an haɗu fa sai yayi abin da ya ga dama. To yana da kyau mu mai da hankalinmu cikin wato ilimai, yadda za mu gane cewa ruwan da Annabi ya yi amfani da shi ya fi ƙarfin kowane ruwa, shine mu duba yawun bakin manzon Allah. Mace ce fasika a zamanin sahabbai, mara kunya, aikinta shine fajirci, duk abin da ya zo bakinta tana faɗi, duk wani namiji a Madina tsoronta yake ji. Ranan da su wuce, Annabi na zaune kawai sai suka samu manzon Allah yana cin kilishi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ɗauko kilishi yana ci, sai ta zo gaban manzon Allah ta ce, ya Rasulallah. Annabi ya amsa. Ta ce, a san min kilishi. Manzo Allah ya ce a san mata kilishi. Annabi ya ɗauko kilishi ya miƙa, ta ce a ita ba ya gutsira ya bata ba, na bakin ka zan ci. Kai ka san wannan ma a zahiri zaka auna shi ka ce fitsara ce, ashe kuma ita a cikin fitsarin akwai alkhairi. Wa min shiddati zuhuri khafa'u. Manzo Allah sai ya ciro na bakinsa sai ya bata. Tunda ta sa a baki da yawunta ya haɗu da yawun manzon Allah ya gauraya. Idan ana faɗin masu kunya a garin Madina ana saka ta. Allah ya canza ta sai da albarkan yawun bakin manzon Allah. Ba ruwan da ya bugo daga cikin manzon Allah dan mu'jiza ba, bawalin Annabi Muhammadu, barakatu Ummul Ayman. Annabi yayi fitsari, yayi bawali alaihi salatu wassalam, astaghfirullah. Da yayi bawali sai ya bashi a cikin ɗaki, domin shi da dare yana yi bawali da yawa. Wani lokaci sai na Rasul sallama akwai abin da ake aje masa sai da tsarkin bawalinsa, ba zarni zai yi ba, sai dai ma ka ji kamshi. Barakatu Ummul Aiman ta zo tana neman ruwa da dare, kawai sai ta ɗauki kwanan tasar da Annabi ya bawali, tana ɗauka kawai ta sha saboda kishi ya dame ta. Da safe manzo Allah sai ya ce, ina Baraka? A je a ɗaki ta ɗauko tasar nan, akwai bawali, a je a zubar. Ta ce, ya Rasulullahi, wanne? Ta je ta yi ta bincike. Annabi ce tasar dai da ake aje wannan. Ta ɗauko tasar. Manzo Allah ya ce, to ai bawali ne a ciki. Ta ce, wallahi ni ko ya Rasulullahi na shanye. Kai ni kan ma na same shi ruwa mafi daɗi a ruwan da na sha. Manzo Allah sai murmushi. Annabi ya ce mata, wallahi lan tashtaki waja'a batniki abadan, daga yau cikinki ba zai sake ciwo ba. Har ta bar duniya cikinta bai sake ciwo ba. Da an ce mace ce mai ciwon ciki sosai, kuma wannan ruwan ya raba ta da shiga wutan jahannama albarkacin bawalin Sayyidina Rasulullahi. To wannan ana maganar ruwan da ya tsatsafo ne daga hannun Annabi Muhammadu. Yaya za ka auna albarkan wannan ruwan? Yaya za ka auna albarkar ruwan da ya tsatsafo kuma daga hannun Annabi Muhammadu? Kaga ashe hankali ba zai iya sawwara mana ba. To ruwa na biyu shine ruwan Zamzam. Shi kuma ruwan Zamzam ɗin nan ruwa ne wanda Annabi Ismail Allah subhanahu wataala ya yi umarni da shi, manzo Allah ya faɗa mana albarkacinsa. To tunda Annabi ya faɗa mana albarkacinsa, alhamdulillah. Kuma Annabi ya ce ma'u Zamzama lima shuriba la, ruwan Zamzam albarkan abin da aka sha da shi ne. Yanzu Alqur'ani ba ayoyi ba ne na tsari a cikin Alqur'ani? Kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. In kai imani da Alqur'ani, ai ka san ayoyin tsari ne. Surat Yasin ba ayan biyan buƙata ba ne? Buƙata nawa ne za ka karanta Surat Yasin kuma buƙatar bai biya ma ba? Da Allah ka dole ake masa? Ai ba Allah dole. Imani da abin da Annabi ya faɗa shi ke yi ba. Imani kuma abin da muka rasa da yawa yanzu imani ne. Da mutum za a ɗauko addu'a a bashi, sakandamai ne kawai, a ce masa in ka faɗa shikenan bindiga ba zai harbe ka ba, kuma idan ya faɗa ba bindigan da ya sai huda shi.
Yanzu za a ɗauko in Ƙur'ani mutum zai riƙe, sai bullet ɗin ya fasa Ƙur'ani, ya fasa shi. Me dalili? Imani. Akwai malamin da aka ce miƙa wa almajirinsa, ya ɗauko wasu sirri na Allah, ya ce masa gashi. Ya ce wannan sirrin idan ka karanta, ya ce idan ka zo ruwa bai isa ya haɗiye ka ba. Shi ko ɗalibin kawai ya ɗauka, ya yi imani da abin. Hidiman da ka min wannan shine abin da zan baka. Wata rana malamin da ya tafiya sai ya taho tare da shi ɗalibin. An zo bakin ruwa kawai sai ɗalibin, sai malamin ya zauna a gefe yana jiran jirgin ruwa. Kawai ɗalibin shi yana ta tafiya, kawai kaya na kansa. Har ya hau kan ruwa ya yi nisa, shi ruwa bata mule shi ba. Sai ya juyo. Ya ce, "Ah, akramakallah, mutum mana." Ya ce, "Ah, dama kana da wani ɓoyayyen abu ne kake tafiya akan ruwa?" Ya ce ma, "Akramakallah, ai kai ka ban addu'an ka ce in na karanta kaza ruwa ba zai lime ni ba." Ya ce, "Imani ka fi ni." Da akwai imani. Shi yasa manzon Allah ya faɗa abu ka ce wai sai ka auna da hankalinka. To Qur'ani ma za a faɗa baka ce sai ka auna da hankalinka. Sai ka gama karantawa, kai da ka san Alqur'ani ayan shari'a ne. Alqur'ani akwai arziki. Ba addu'o'i ba ne ga sunan. Me yasa duk musulmi bai zama mai dukiya a duniya ba? Me yasa? Tsarin Ubangiji ne, la yus'alu amma yaf'alu. Idan Allah ya ce kaza, ba sharadi ba ne in kai sai ya yiwu. Amma in kai imani fa da abin, in ka faɗa ya yiwu, ko ka sani ko baka sani ba. Shi yasa malamai suka ce daga lokacin da Allah ya baka ikon kai addu'a, to an amsa maka buƙata ne. Sai dai amsawan ba yanda kai ka sani ba ne. Sai na Umar ibn Khattab, yan uwa, tekun Misra nan da ake magana, lokacin da aka karɓi addini a Misra, suka karɓi musulunci yayi ƙarfi, sai ya zamto suna da teku Bahar Nil. An ce tekun yana cin mutum duk shekara, duk shekara tekun sai ya ci mutum. Sai an nemi kyakkyawan budurwa an saka, in ba haka ba zai zo ya ɓarna ya kashe mutane ya koma. To sai sarkin da sai na Umar ya wakilta shi sai tura masa sako, daga sako zuwa ga Amirul Mu'minin, ga abin da na fuskanta, wannan tekun yana cin mutane duk shekara, sai an tura masa mutum. Menene? Sai na Umar sai turo da sako, sai ya ce a je a saka a bakin tekun. Da sai na Umar ya turo da sako, sai aka je aka saka a bakin teku, takarda ne kawai. Wannan shekaran ba yar da aka jefa a ruwan, kuma babu ruwan da ya yi barna, kai ruwa ma bai sake zuwa bakin gaban gun ba. Sai aka ce bari a je a duba me sai na Umar ya rubuta. Da aka je aka ɗauko takardar, sai aka ga abin da ya rubuta: Bismillahir Rahmanir Rahim, min Amiril Mu'minin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Wannan da sunan Allah mai rahama mai jin kai, daga sarkin muminai Umaru ɗan Khattabi zuwa ga tekun Nil, ina mai sanar da kai, idan har kana gudana ne da ikonka, to ka ci gaba da zo ka ci mutane. In kuma Allah ne yake gudanar da kai, to ka dakata. Shikenan. Sako sai na Umar ya rubuta ba, ya ce riƙe shi ka je ka kuma yi amfani. To amma yanzu me yasa za ka karanta Alƙur'ani ka sauke shi akan biyan buƙata, sai ka buƙata bata bi ba? Imaninka. Shi yasa mai annabi ya faɗa, Allah yana cewa ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani. Duk yanda bawa ya ɗauki Allah, haka Allah yake. Idan ka yadda kana da yaƙini cewa Allah nan zai yi, to Allah zai yi. In ka rasa yaƙini kuma, Allah ba zai yi ba. Mun sha ka zo da buƙata mai nauyin gaske, a ce karanta kul wallahu ahad, da manar sai ga abin ya yiwu. La'alla kuma ka je ka yi sauka so kaza, babu imani. To idan an auna ruwa, ƴan uwa, kamar yadda muka karanto muku wannan baitoci, wato mafi girman ruwa a duniya shine wa afdalul miyahi, wato ma'un qad naba min baini asabi'in nabiyyil muttaba, yalihi ma'u zamzama fal kawtharu fanailu misr, fanailu misra summa baqil anharu. Ruwa na farko shine ruwan hannun manzon Allah, sannan kuma sai ruwan Zamzam, sai ruwan Alkausara. Shi kuma ruwan Alkausara sai aljanna ake shan shi ranar kiyama. Kafin mutum shiga aljanna, idan har ya sha wannan ruwan Alkausaran, ishara da cewa ya shiga aljanna kenan. Ruwan Alkausaran nan yana hannun manzon Allah ne da iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sannan kuma sai ruwan tekunai masu albarka, masu tsarki, Allah ya ba mu albarkansu. To a nan malamai sun yi magana game da kadiyar ruwa. Akwai ruwan da suka ce idan mutum ya je ya yi ibada da shi, To wannan kuskure ne, kamar ruwan Samudawa, rijiyar Samudawa, domin wannan ruwa ne da aka musu azaba da shi. Malamai suka ce idan mutum zai je alwala, ya yi alwala da ruwan rijiyar Samud, ya zo ya yi sallah, ya yi hukuncin sallansa? Malamai suka ce idan har ruwan mai tsarki ne, sallansa ya karɓu, amma yana da laifi, domin kamar ta'annuti ne je wa Ubangiji. Ya za a yi ga ruwanni da yawa, sai ya je ya ebi ruwa wanda aka yi azaba ma wasu da shi? To ala ayi halin, idan mun fahimta a wannan matsalar, shine abu mafi inganci. Allah taimake mu. To shine yake cewa akwai ruwa wanda yake almutaghayyir, akwai ruwa almakhlut, akwai ghair almakhlut. A makhlut din akwai almutaghayyir, akwai ghair almutaghayyir. Sannan a mutaghayyir din akwai almutaghayyir bi najasatin, akwai almutaghayyir bi ghairi najasa. Wannan shi ma kashe-kashen ruwa ne wanda da kamata a ce an yi rubutu, mu kafa allo, a ja layi, wannan shine ruwa kaza ga hukuncinsa, wannan ruwa kaza ga hukuncinsa. Amma ala ayi halin, na san kamar yadda kuke bibiya, ba bayani muke mai faɗi ba. Duk abin da muke faɗin nan duka, in ma tambaya muka yi, na san za a bani amsa. Allah ya taimake mu. To anan shine aka ce idan ruwa ya jirkita da najasa, ma'ana ruwa ya sirku da najasa, idan ruwan kaɗan ne sai wani najasa ya faɗa a wannan ruwan, amma najasan bai yi tasiri in ma ya sa ƙamshin shi ruwan ya koma ƙamshin najasan ba, a'udhu billahi, ko kuma ruwan ya koma ɗanɗano irin na najasan, wal iyaz billah, ko kuma ruwan ya koma yana launi, ya canza launi irin launin najasan ba, za ka iya lura da shi, amma makaruhi ne, makruhi ne. In dai da akwai wani ruwan, ma'ana an yi kai amfani da wannan, tarku aula, ka je ka yi amfani da wani ya fi shi, shine hukuncin malamai. Amma sallan ka yayi in kai da alwala da wannan ruwan. Amma idan ruwa ne mai yawa, najasa kaɗan, ba ka ma buƙata yi alwalanka. Shi yasa ruwan teku baya najasa. Wani sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambayi manzon Allah a cikin hadisin, sai ya ce, ya Rasulullahi, muna hawa teku kuma mu babu wani ruwan rijiya da zamu ɗeba, kuma a cikin ɗin nan akwai kifaye, za ka ga sun mutu, za ka ga najasa iri kaza a cikin ruwan nan muke fitsari ake kaza. Manzo Allah ya ce shi ai teku ma'un tahur, ruwansa mai tsarki ne, mushensa kuma mai rai mai tsarki ne. Shi yasa kifayen ruwa ake cin su ko ba a yanka ba suna tsarki, kayayyakin ruwa ana cin su ko ba a yanka ba suna tsarki. Sai da wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To ala ayi halin dai, in wannan shine bayani akan ruwa wanda yake al-makhlut kuma al-mutaghayyir bi najasa. Allah ya ba mu nasara. To sai ke cewa wa taratan yaxtalit bi tahirin, akwai kuma al-makhlut, al-ma'u al-makhlut, sannan kuma al-mutaghayyir bi tahir. Ruwa ne wanda yake ya jirkita, ruwa ne mai kyau, amma wannan ruwan ya cuɗanya da abu wanda yake mai tsarki. Misali, da ya cuɗanya da mai tsarki, sai kuma ya zamto har yanzu na da tsarkinsa. Wani ruwa ne misalin wannan ruwan? Wa zai ban misalin shi a cikinku? Na makara Allah. Wani ruwa ne wanda za ka ban misali? Ruwa ne amma ya jirkita da abu mai tsarki, kuma shi ma mai tsarki ne, kaman wanne? Na'am? Ruwan sirki, masha Allah, shi ma yana ciki.
Sai kuma kamar ruwa wanda irin na rafi, wanda wani za ka ga kai mai tsarki ne, amma kai ba ka iya.
Ah, ka faɗi. Na'am, akara kallah. Na'am, ruwan kanwa. Na'am, akara kallah. Na'am, akara kallah. Eh.
Kuma ruwa kamar haka na rijiya wanda take irin zartsin kifi haka.
To, shi anan abin da ya sa ne wannan tambayar ya kasu kashi biyu ne. Akwai shi al-makhlut, ruwa da ya surku da wani ruwa ko kuma ya surku da wani abu, to kashi biyu ne. In ma ya surku da mai najasa, wannan ya zama hukuncinsa in mai najasan kaɗan ne, ruwan kaɗan ne, makruhi ne. In mai najasan da yawa ne, ruwan kaɗan ne, haramun ne amfani da shi, najasa ne kai, afwan. In mai najasan Kaɗan ne, ruwan mai yawa ne, shi kuma ja'izi ne. An fahimci hukuncin wannan mai najasa kenan. To shi kenan, makhlut kenan, mutaghayyir bi najis. To akwai kuma alma'u al-makhlut al-mutaghayyir bi ghairi najisin. Ruwa ne mai kyau amma ya cuɗanya da wani abu wanda yake ba najasa ba. To misali da ya kawo misalin ruwa wanda yake na kogi, shi wannan baya cikinsa. Haka misalin ruwan da yake ɓuɓɓugowa a cikin ƙasan kanwa, shi ma baya cikinsa. To sai dai a nan sai a ɗauke shi wanda yake akwai ma yanfakku anhu, akwai ma la yanfakku anhu. Kula da shi, ayi wanka da shi ya halatta. Amma idan ruwa ne da ka ɗebo gishiri ka zuba a cikinsa, ko ka ɗebo suga ka zuba a cikinsa, to wannan abin da ka zuba mai tsarki ne, ruwan ya zamto alma'u tahir gairu mutahhirin li ghairihi, ruwa ne mai tsarki amma ba zai tsarkake wani ba. Saka in ɗebo gishirin kai ka zuba, wannan ruwan ya tashi aiki. In ɗebo kanwa kai ka zuba, wannan ruwan ya tashi aiki. Yusta'malu bihi fil ada wala yusta'malu bihi fil ibada. Ala ayyi halin, wannan shi ma kasa-kasansa kenan. Anan in mun duba za mu fahimci wannan kashi ɗin. Ina ganin wannan ma wadih, a bayyane yake. To Allah ya taimake mu. To anan idan mun duba shi sai bayani cewa wa taratan yaxtalitu bi tahirin, ruwa wani lokaci yana cuɗanya da abu mai tsarki, fa yataghayyaru bihi, sai ya canza da shi. To idan ruwa ya cuɗanya da abu mai tsarki, yakan zama kashi biyu ne makaminsa. Fa in kana tahir mimma yumkinu al-ihtiraz minhu kal ma'i al-makhlut bi-dha'faran wal wardi wal ajin wa ma ashbaha dhalika, fa dhalika al-ma'u tahirun fi nafsihi ghayru mutahhirin li ghayrihi, fa yusta'malu fi al-'ada min tabkhin wa ajinin wa shurbin. Idan ruwa ya cuɗanya da abu mai tsarki, kuma wannan abu mai tsarkin mimma yumkinu al-ihtiraz minhu, wanda za a iya a raba shi da shi, za a iya kiyaye shi. Misali za'afaran, kaga abu ne daban, wardi abu ne daban, an fahimce ni. Sannan al'ajin, gari, abu ne daban, ruɗe kenan. Wa ma ashbaha zalik, da wani abu makamancin wannan, fa zalika al-ma'u tahir, wannan ruwan mai tsarki ne fi nafsi, a cikin kansa, ghairu mutahhirin li ghairihi, amma ba zai tsarkake wani ba. Ba za ka yi wanka da shi ba don ya ɗaga ma najasa, ba zai yi ba. An fahimce ni. Shi yasa da yawa masu wanka na ruwan rubutu ko masu wanka na neman tsari, wani ya baka magani ko a baka turare, ko irin yadda mata suke wankan humra, ko ake wankan me sunan nakin kayayyakin wanka na mata da sauransu. To su yi a hankali, kada a yi shi a matsayin wankan janaba. Ana yin shi a matsayin wanka ne na wato tashammus, kamar wanka ne na rafahiyya. Mutumin da zai yi wanka, misali sai yana da janaba a jikinsa, sai ya yi wanka da ruwan turare ko ya wanka da ruwan humra, wannan ruwan ba mai tsarkin da zai tsarkake shi ba ne, sai dai ruwa ne mai tsarki. Yana da cikin matsalar da ta girmama a karatun Bulugul Maram, wanda wani daga cikin bayan Allah ya zo bai iya bambance alma'u tahir da alma'u tahur ba. Idan an ce alma'u tahir shine ruwa mai tsarki a kansa, eh, ruwan na da tsarki amma ba zai tsarkake wani ba. Al-tahur kuma al-mutahhir kenan, wanda zai tsarkake wani. Saka to idan har kana wani amfani da turare ko humra ko wani abu wanda ake zuba shi a cikin ruwa, to akan yi shi ne bayan an yi wankan janaba, ya zama shi ruwa ne mai yi mai zaman kansa. An fahimci ma'anan? To wannan abu ne wanda yana da kyau masu amfani da magunguna ko na makamantansa, ko da a ce ararraɓi ne ko ruwan dalbejiya ne, to za a yi amfani da shi a matsayin ruwan wankan magani, amma ba a matsayin ruwan wankan tsarki ba. Allah ya taimake mu. To fa zalika fa hadha al-ma'u tahirun fi nafsihi ghayru mutahhirin li ghayrihi, wannan ruwan shi akan kansa mai tsarki ne amma ba zai tsarkake wani ba. Fa yusta'malu fil adati, za a yi aiki da shi a cikin al'ada, min tabakhin, dafa abinci za a iya yi da shi, wa ajinin, za a iya nika gari da shi, wa shurbin, za a yi amfani da shi wajen sha, wa na zalika, da kuma haka. Amma wala yusta'malu fil ibadat, ba za a yi aiki da shi a ibada ba. Kun ga wannan yana daga cikin bayanin da wasu suke kwabawa tsakanin amfani da ruwa wajen alwala da amfani da Coca-Cola.
Sai ai shi ba mai tsarki ne, manzo Allah ya ce idan abu ya faɗa a cikin ruwa kaza kaza, in idza balagal ma'u qullatayn fala yunjisu shay'un, wanda zamu zo mu karatun sa insha Allah ranar Juma'a, karatun mu na Bulugul Maram da muna karatun wannan. To wannan kuma ai ba yana magana akan ruwa mai tsarkakewa bane. A fahimci wannan. Yanzu duk maganar ruwan da muke nan ya cuɗanya da wardi, ya cuɗanya da gari, ya cuɗanya da za'afaran. Mun ce ruwa ne mara tsarki? Ruwa ne mai tsarki, amma ba zai yi tsarki ma wani ba. An fahimce ni. Wala yustamalu fil ibadati la fi wudu'in wala fi ghairihi. Ba za a aiki da shi a cikin ibada ba, ko alula ko wani abu wanda ma ba alulan ba, ba za a aiki da shi ba. Wa in kana mimma la yumkinu al-ihtiraz minhu, amma idan ruwan nan ya zamto daga cikin wanda ba za a iya kiyayuwa da shi bane, shine bayanin da nake son muku. Kalma'il mutaghayyir bis sabikh, kamar ruwan da bis sabakha ya jirkita da sabakha. As-sabakha shine ake ce masa ruwan gishiri ko ruwan kanwa, ruwan da ya fito a waje mai zartsi. Kaga wannan ruwan ya canza da sifa ɗaya. A baya mun yi bayanin al-mutaghayyir shine ruwan da ya samu matsala da ɗanɗanonsa. Da za ka ɗebi ruwa sai ka ji ruwan zartsi ne, to sai ka yi tambaya. In alumin ne, tsaban ƙarfin alumin ya canza ma wannan ruwan kala, ba zai alula ba, amma ruwa ne mai tsarki, za ka iya sha, za ka iya wanka, za ka yi, amma shi ma ba wankan janaba ba. Amma idan har asalin wajen ne, ko da a ce waje ne mai kalan kwata-kwata kwata-kwata kwata-kwata, to ya halatta kai amfani da shi. Su yasa wasu malamai suka ce wannan shine alhama. Alhama shi za a iya ce kamar ruwa ne wanda yake gudana a waje mai kama da kwatami-kwatami, shine alhama. Shine suke cewa al-Imam Shabrati yana magana cewa shine kaman ruwa da yake haɗuwa da abu mai ɗan wari-wari ko kwata-kwata ko makamancin wannan, ya zama hanyarsa ne, to za a yi amfani da shi. Awil jari ala ma'adin zirnikin, ko kuma wanda yake gudana a matoni na zirniyah. Zirniyah kalan ƙasa ne wanda zaka gan shi a ja. Au kibrit, kibrit kuma shine asfar, kamar a can an ce asfar yellow yellow. To kibrit, kuna da kibrit al-ahmar ko? To duka dai nau'i ne na sunannakin ƙasa da makamantansu. Allah ya taimake mu. Aw nahwu zalika, ko makamancin haka, fa hadha kulluhu tahurun yasihhu minhu alwudu. Duka wannan mai tsarki ne, alula halatta cikin sa. Allah ya taimake mu. Wallahu ta'ala alam. Insha Allah gobe kafin mu satin mu na gaba, kafin mu yi karatu, muna da tambayoyi, amma yau tambayan da ke hannunmu ɗaya ne wanda za mu amsa, shine wanda yake cewa, malam, ina da tambaya, a mun bayani game da bambancin wato wadi da mazi da mani da kuma hukuncinsu a musulunci. Mani ya kusa ya fi komi bayyana wajen sanayya, sai da shi kai ka san ba fitsari ba ne, kuma ba a bai yiwuwa haka kawai sai tare da wani motsi. To maniyi shi ne wanda malam mai Izziya ya iya ƙoƙarin bayanin cewa yana da ƙamshi kaman ƙamshin hudan dabino. To amma ai ba kowa ya san hudan dabino ba, sai balarabe, sai kuma wanda yake alaƙa da garinsu akwai dabino. To maniyi shi ne wanda yake fitowa ɗin nan a lokacin sha'awa ko kuma wahala in ta yi wahala, domin hawan doki ma in mutum ya hau doki hawan ya yi yawa, akan iya har ya yi maniyyi akan doki. To sai haka wannan maniyyi shi ne ruwan da yake kaman kamu kamu, kaman starch starch, shi kuma yakan fito ne bayan sha'awa. Sai kuma mazi, shi mazi ya ɗan bai kai mani kauri ba, sun ce yana kama da ƙamshin hudan sha'ir, kuma ban wani san sha'ir ɗin da yaya ne ƙamshin hudan shi yake ba, amma kuma shi tsinkakken ruwa ne da yawa, yakan zo ne wajen yawan tunani da kuma mutum mai ƙarfin sha'awa, to yakan biyo ko da ba tare da an motsa ko wani abu ba. Idan mutum ya nisanta wajen tunani, ta nan ne ake samun maziyi. Domin akwai hadisin Qatada wanda yake cikin Sahih Bukhari, Idan mutum ya zama namiji na gaske, to za ka ga da yawan lokuta akwai abubuwan da yakan sa in ya motsa sai ya zama yana yawan yin maniyyi. Sannan na uku tukunna ya yi alwala. Amma mazi da wadi ana musu hukuncin fitsari ne. Idan wadi ko mazi ya shafe ka, za ka wanke wajen, ka wanke alƙalaminka, sannan kuma ka yi alwala ka yi sallah, ba sai ka yi wanka ba. Wannan shi ne bambancin tsakanin wazi, madi, ai mani, wadi, mazi. Ina tunanin dai wannan ya ishi bayani. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya karfafe mu, ya ganar da mu addini, Allah ya albarka ma wannan al'umma namu baki ɗaya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya masa rahma, ya sada shi da Annabi Muhammadu, ya tashe shi akan abin da yake kai na yawan yin zikiri ɗin nan da yaban Annabi Muhammadu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi, mu ma Allah ya biya mana bukatunmu albarkacin Annabi Muhammadu, albarkacin Alqur'ani. Mu yawaita yin salati, mu yawaita gyara halayenmu da ɗabi'unmu. Muna ganin irin halaye da irin abubuwan da suke faruwa kwanan nan. Huɗubar mu na wancan satin muka yi magana akan mutuwar fuja'a, kuma sai gashi sai yin ta ake. Muna roƙon Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu mutu cikin imani, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. ربنا أتمم لنا نورنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Sannan tambayoyi, masu tambaya sa za a na rubuta kamar yadda muka faɗa, kamar yadda wannan aka rubuto. Insha Allah sai mu amsa gwargwadon abin fahimta. Allah ba mu nasara. Masha Allah. Amin wa iyyakum. Amin wa iyyakum.